Assalamu alaikum. Akwai tambayoyi guda uku wanda zan ansa su. Tambaya ta farko ita ce a batun tsagaita wuta a Gaza. Tambaya ta biyu ita ce a batun ajiye makami da aka nemi a ƙungiyar Hezbollah su yi. A tambaya ta uku, akwai wata tambaya ta uku wanda yana da muhimmanci, wanda wani ya ce wai me yasa ƙasar Iran take ɗarɗar da wato wani yarjejeniya da aka sadar tsakanin ƙasar Armenia da ƙasar Azerbaijan, wacce ita ƙasar America ta jagoranta? To, bari mu fara da tambaya ta farko a kan tsagaita wuta a Gaza. A jiya akwai ƙasashe guda biyu wanda suka taka rawa wajen kawo wannan tsagaita wutar, duk da ita ƙasar Isra'il bata fito ta yi bayani akan wannan tsagaita wutar ko ta yadda ko bata yadda ba. A wannan ƙasashe su ne ƙasar Egypt da kuma ƙasar wato UAE, wato Emirati, a inda wato suka haɗu a Cairo suka tattauna, kuma aka samu aka cimma wannan yarjejeniya da wakilin Hamas guda biyu. Akwai Khalid Alhaya, akwai kuma wato Basim Na'im. Shi duk jigogi ne a wato ƙungiyar Hamas, a inda aka tattauna a Cairo kuma suka yadda da wannan batu na tsagaita wuta a nan Gaza, a inda za a kwashe kwana 60 ana wannan tsagaita wutan. A cikin wannan kwana 60 din, ita Hamas za ta saki rabin kusan fursunonin wato ita Isra'il da sauransu. Sannan ita kuma Isra'il za ta sako wasu fursunoni da yawa na su Palestine, wanda ke ana sa a cikin wannan sako fursunonin za a sa Marwan Barguti. Na sha muku bidiyo akan wannan Marwan Barguti, wani jigo ne a Palestine wanda ana tunanin shi zai riƙe ragaman Palestine bayan ita Isra'il ta fice. To, wannan yarjejeniya da aka cimma ana sa ran zai kawo tsagaita wuta. In aka samu tsagaita wutan nan, zai kawo da batun da ita Isra'il take yi, tana fakewa ta kaiwa a wato Gaza mamaya, ta mamaye Gaza, saboda tana fakewa da ita Hamas ta ƙi sakan wasu fursunoninta, saboda haka za ta kai mata mamaya. To, idan aka samu wannan, ita Hamas ta yarda, amma ana jira. Dama ita Amerika ta zanyar da wannan a tsagaita wutan, ba amfani da shi ba. To, ana tunanin, ana sa ran ita Isra'il ana jira ta yi bayani akan wannan batu. To, a inda ka kenan a Gaza. A ita kuma a Lebanon, ana nan ana akan yadda ake ta matsa lamba ita su ƙungiyar Hezbollah su ajiye makamansu, su dawo su shige cikin sojojin Hezbollah, wato Lebanon, da su Amal da Hezbollah. Na ga muku akwai kungiyoyi guda biyu ne, a wanda ke da ƙungiya ɗaya ce suka dare, wanda ke yanzu haka ana an kai ruwa rana, a inda wato akwai Ali Larijani wanda ya kawo ziyara na musamman daga Iran, a inda ya tattauna da wasu manya jigogi da Hezbollah da kuma gwamnatin ita Lebanon akan yadda ita gwamnatin take matsa lamba ita Hezbollah su aje makamansu, a inda ya ce wannan babban kuskure za su yi a ce Hezbollah su aje makamansu, a inda shi shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun ya ce su babu gudu ba ja da baya, sun zo gabar da dole Hezbollah su ajiye makamansu, a zo babu zancen kuma wata ƙasa da za ta sa abin nan, a inda ya yi kira ga Iran ta daina sa masu wato baki akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Lebanon, a inda shi Ali Larijani, wakili na musamman na Ayatollah Khamenei da kuma shine shugaban Security Council na ƙasar Iran, a inda ya ce Iran ba sa baki take ba, amma tana ba da shawara ne akan ita wato ƙasar Lebanon ta yi tunani. A ƙasar Turawa, wato West da kuma America, su suke matsa mata lamba saboda Hezbollah su aje. Idan Hezbollah suka aje makamansu, a Israel za ta samu dama ta cin ta ci karanta babbaka. To, a nan dai su akwai wato Aishi Nawaf Salam, shine Prime Minister Lebanon, da shi da Joseph Aoun, a inda suka ce su sun riga sun gama tattaunawa a kan wannan batu, sun kuma ɗau matakan da za su wato tabbatar da ajiye wannan makamai ɗin ba zai kawo masu barazana ba. A kar ku manta, shi Nawaf Salam shine Prime Minister, kuma shi Sunni Muslim ne, da shi kuma a Joseph Aoun Christian ne, shine shugaban ƙasa. Sannan shi speaker na ƙasar, wato Nabih Berri, wato shi kuma shi a Muslim ne, wanda shine shugaban Amal, wanda yake ƙungiya ce don suke tare da Hamas kafin su balle. To, shi a Amal, shi speaker ɗin, shi bai da wannan batu na su Hezbollah su aje makamansu ba. So wannan takusa da ake ta yi kenan, wanda akwai shi lokacin da Ali Larijani ya zo ma, ministan kasan wajen Lebanon Joseph Jerry Jazi bai ma fito ya Ya tarbe shi ba, a nuni da yake ba su na'am da zuwan shi Ali Larijani daga ƙasar Iran wanda ya shigo ƙasar, wanda yake wannan abu yana so kawo a inda suka ce ita Iran tana masa katsalandan akan abubuwa da suke faruwa a ƙasar wato Lebanon. Lokaci yayi da duk ƙasashe za su fice su daina. So idan Hezbollah aka samu ta ajiye makamanta, an gama da Hezbollah kenan. Abinda ita Iran take dubawa kenan, kuma a tunkari ga inda ake so kuma a mamaye Gaza, a gama da Hamas da sauransu. Kar kuma ta waɗannan proxy ne na ƙasar Iran, wanda ke kowace ƙasa tana da proxy, kuma kowace ƙasa tana da strategic interest. Ina yawan ga muku akan strategic interest ɗin nan. Yawanci mutane suna misunderstanding strategic interest saboda wasu suna tunanin suna kallon wani dalili na daban akan abubuwa, abin da yasa ƙasashe suke wasu abubuwa, suke samun proxy, suke samun bases, suke samun alliance, a samu alliance da ƙasa da wanda musulma da kuma wanda ba musulma ba. Strategic alliance na duniya kenan, ko kuma strategic interest na duniya kenan. So wannan shi ya kawo ga tambaya ta uku wanda na ce muku tana da muhimmanci. Wannan tambayar akan ita me yasa Iran take ɗarɗar da wato ko kuma take so take ta kumfan take ta wato sukar a wannan yarjejeniya da aka tsakanin Armenia da Azerbaijan wanda ƙasar America ta jagoranta. So abinda Iran take suka anan ba yarjejeniya ba, a ƙasar da ta jagoranta, wato America. A wannan yarjejeniya an yadda an daɗe ana rigima tsakanin Armenia da Azerbaijan. Mun daɗe muna ji, kun san wannan rigima akan Nagorno Karabakh. Rigima ne wanda ya shafa shekara da shekaru ana yi tsakanin wannan ƙasashe, a inda shi Donald Trump kwanan nan kun gani a White House, a inda ya kawo shugaban ƙasar Armenia da shugaban ƙasar Azerbaijan, ya haɗa suka sha hannu, aka yi wannan yarjejeniya, aka ƙirƙiri wata hanya da ake ce mata Zangezur Route. Wata zirin hanya ce wanda za ta kai a Nakhchivan, wani wuri ne na Azerbaijan, amma sai ka bi wannan zirin hanyar ta cikin ƙasar Armenia sannan za ka je Nakhchivan. Wannan wuri ne mai ke da muhimmanci, kusan a nan ne ake tunanin wato kabarin wato Annabi Nuhu alaihissalam yake, wanda ke na da muhimmanci da ƙasar Azerbaijan. Kusan Azerbaijan ƙasar musulmai ne, wanda ke kusan 96, kaso 96 na Azerbaijan musulmai ne, kuma kaso 65 'yan Shi'a ne, sannan sauran ragowar ne Sunni da Krista da sauransu. So Azerbaijan ƙasa ce ta 'yan Shi'a kuma ƙasa ce ta musulmi 96%. To amma kuma ƙasar yau wato wannan bari in baku da ita Iran tana da, saboda wannan corridor ɗin, Zangezur corridor ɗin, ya bi ta bodar ƙasar Iran, shine kawai shi yasa Iran ta ce ita ba ta san wani abu da zai haɗa wanda ko ita kuma America ta ƙirƙiri wannan corridor ɗin, wannan zirin hanyar, kuma za ta yi amfani da wannan, ta ce za ta kawo ci gaba a wannan hanya, a wannan corridor ɗin, wanda yake kuma ita Iran ta san duk inda aka ba America ta zo kusa da bodan ta akwai matsala. Shi yasa ta ce ita ba ta yarda da wannan yarjejeniya ba tsakanin Azerbaijan da Armenia. Wannan Zangezur corridor ɗin ne ba ta yarda da shi ba, wanda aka yi lakani da Trump route ma, sunan Trump ma aka sa, wanda ke America za ta yi amfani da wannan dama din ta daga kawo wa Iran barazana a wannan corridor ɗin. Shine kawai Iran take abin nan. To kuma abin da nake yawan gaya muku, wannan duk strategic interest ne wanda duk ƙasa suna da shi. Duk ƙasa ta samu dama za ta layin strategic interest ɗinsa duk ko ina ta ga dama. Sannan za ku duba ku ga siyasar duniya. Ina yawan gaya muku abin da ke faruwa. Yanzu misali, ita ƙasar Iran ba ta fi goya wa Armenia ba. Armenia, kaso 90 na Armenia Christians ne, kaso 90 na Armenia Christians ne, amma Iran ta goya masu baya wajen samun yancin kansu, ta goya masu baya wajen rigima da suke da Azerbaijan. Bata goya Azerbaijan baya ba. Kuma Azerbaijan ƙasa ne na 'yan Shi'a, 65% Shi'a, amma Iran bata goya masu baya ba saboda dalilai na strategic interest kan har ila yau. Strategic interest ne kawai a duniya. Kuma ta da wani ya ce a saboda wani kaza su, a'a, strategic interest ne bai zan cimma wani alliance. Saboda abin da ya sa ita bata baya, saboda ita Azerbaijan tana da alaƙa da America, Azerbaijan tana da alaƙa sosai da Israel. Kawa ce Azerbaijan, 65% Shia Muslim, amma kawar Israel ce sosai. Ko ku je da Allah a je a bincika. So wannan dalili shi yasa Iran take ɗarɗar da Azerbaijan. Alaƙa da take da shi Turkiya, Iran ba a shirya Turkiya da Iran. So akwai alaƙa mai ƙarfi da Azerbaijan da Turkiya da Ilham Aliyev, shugaban ƙasar Azerbaijan. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Azerbaijan da Israel. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Azerbaijan da America.
Sannan ita ma Armenian tana da alaƙa da American da sauransu. To, duk strategic interest ne rayuwar. Shi yasa ita Iran ba ta take da Azerbaijan, saboda wani alaƙa da take shi da Israel. So ku fahimci strategic interest, ku fahimci geopolitical interest na duniya, na ƙasashe.